Ya saka mu wannan wa'azin a ɗakin mu. Duk wanda wa'azin ba irin wanda Allah bai samu a ɗakin mu. Akwai ƴar uwa ta Hajiya Habiba, Allah ya ƙara mata lafiya. Ba ta taɓa haihuwa ba. Uwan mu ɗaya da ita, Hajiya Habiba. Amma duk abin da ta taɓa kuma sai Allah ya sa masa albarka. Ku ga wani tsari na Allah subhanahu wata'ala. Wata rana na je na ziyarce ta lokacin sanyi sassafe. Sai na je na same ta ta haɗa kai da fulo, kai ta jika fulo sharkaf da hawaye. Na tambaye ta lafiya, ta ce wallahi yaro ta aika ta kira da Allah ya zo ya anso mata wani abu. Uwar shi ta ce dalla can sassafe don ta gaba ta samu haihuwa ba shine za ta aike shi. Na ce shi da kika sa fulo a gaba kike kuka? Sai na ce mata wacce ta fi ki daraja a duniya, wacce ta fi kowa son haihuwa da mijinta ba ta samu haihuwan ba kuma ta haƙura, wace ce? Na Aisha matar Annabi Muhammad. Ta kai na Aisha ne? Na ce muku ta kai ta ne? An tambayi Annabi Muhammadu, duk duniya wa ka fi so? Ya ce Aisha. Aka ce a maza, ya ce babanta. Na ce duk wata mata da take zan haihuwa a duniya baran na Aisha ce. Wace ce ba za ta so ta haɗa jini da Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba? Na ce amma ko musun wata ba ta taɓa yi ba kuma ba ta tada hankalinta ba. Wa ke bayarwa? Allah ya saka min wannan wa'azin a ɗakin mu. Duk wanda wa'azin ba irin wanda Allah bai samu a ɗakin mu. Akwai ƴar uwa ta Hajiya Habiba, Allah ya ƙara mata lafiya. Ba ta taɓa haihuwa ba. Uwan mu ɗaya da ita, Hajiya Habiba. Amma duk abin da ta taɓa kuma sai Allah ya sa masa albarka. Ku ga wani tsari na Allah subhanahu wata'ala. Wata rana na je na ziyarce ta lokacin sanyi sassafe. Sai na je na same ta ta haɗa kai da fulo, kai ta jika fulo sharkaf da hawaye. Na tambaye ta lafiya, ta ce wallahi yaro ta aika ta kira da Allah ya zo ya anso mata wani abu. Uwar shi ta ce dalla can sassafe don ta gaba ta samu haihuwa ba shine za ta aike shi. Na ce shi da kika sa fulo a gaba kike kuka? Sai na ce mata wacce ta fi ki daraja a duniya, wacce ta fi kowa son haihuwa da mijinta ba ta samu haihuwan ba kuma ta haƙura, wace ce? Na Aisha matar Annabi Muhammad. Ta kai na Aisha ne? Na ce muku ta kai ta ne? An tambayi Annabi Muhammadu, duk duniya wa ka fi so? Ya ce Aisha. Aka ce a maza, ya ce babanta. Na ce duk wata mata da take zan haihuwa a duniya baran na Aisha ce. Wace ce ba za ta so ta haɗa jini da Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba? Na ce amma ko musun wata ba ta taɓa yi ba kuma ba ta tada hankalinta ba. Wa ke bayarwa? Allah ya saka min wannan wa'azin a ɗakin mu. Duk wanda wa'azin ba irin wanda Allah bai samu a ɗakin mu. Akwai ƴar uwa ta Hajiya Habiba, Allah ya ƙara mata lafiya. Ba ta taɓa haihuwa ba. Uwan mu ɗaya da ita, Hajiya Habiba. Amma duk abin da ta taɓa kuma sai Allah ya sa masa albarka. Ku ga wani tsari na Allah subhanahu wata'ala. Wata rana na je na ziyarce ta lokacin sanyi sassafe. Sai na je na same ta ta haɗa kai da fulo, kai ta jika fulo sharkaf da hawaye. Na tambaye ta lafiya, ta ce wallahi yaro ta aika ta kira da Allah ya zo ya anso mata wani abu. Uwar shi ta ce dalla can sassafe don ta gaba ta samu haihuwa ba shine za ta aike shi. Na ce shi da kika sa fulo a gaba kike kuka? Sai na ce mata wacce ta fi ki daraja a duniya, wacce ta fi kowa son haihuwa da mijinta ba ta samu haihuwan ba kuma ta haƙura, wace ce? Na Aisha matar Annabi Muhammad. Ta kai na Aisha ne? Na ce muku ta kai ta ne? An tambayi Annabi Muhammadu, duk duniya wa ka fi so? Ya ce Aisha. Aka ce a maza, ya ce babanta.
Na ce duk wata mata da take zan haihuwa a duniya baran na Aisha ce. Wace ce ba za ta so ta haɗa jini da Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba? Na ce amma ko musun wata ba ta taɓa yi ba, kuma ba ta tada hankalinta ba. Wa ke bayarwa?